Wai wannan abun da nake yawan nazarinsa a cikin ƙwaƙwalwa ta, inna lillahi, na yadda ɗan kunne na. Ok, kar ku damu da wannan zancen, yanzu ne na duba na ga ba ɗan kunne guda ɗaya, bari mayar tunda na gan shi. Wannan abun da nake nazarin shi a cikin ƙwaƙwalwa ta, ni kaɗai ne nake wannan nazarin ko kuma kuma kuna wannan nazarin? Me yasa ba a son yi wa mutum comment ko liking in dai ba wani abin sharri yake aikatawa ba? Ina mamaki idan zan yi karo da bidiyon ɗan daudu ko ɗan kutumar uba mai batsa media ko masu rungume-rungumen nan, sai kaga bidiyon su ya tafi viral. In ka shiga page ɗinsu sai kaga viewers, idan ka shiga kuma sai kaga followers da yawa. To shin wannan kafa tamu ta sada zumunta yana nufin muna da 'yan da yawa ne, 'yan da yawa ne, 'yan da yawa? Ba na son yin zagi, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Ba komai za ka yi kai posting ba. Ran nan ma nasiha na yi, na ce wallahi duk rintsi duk wahala, duk rintsi duk wahala, namiji ya yi ƙoƙari ya nema ma ‘'ya'yansa uwa ta gari. Saboda na san me yasa na faɗa haka. Ni na san dalilin da yasa na faɗa haka. Namiji ya yi ƙoƙari duk rintsi duk wahala ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari. Amma kuka yi burus da bidiyo na, ba inda ya tafi, wuni yayi yana galantoyi, iya page ɗina ya tsaya. Gaba ɗaya mutanen da suka yi liking ba su fi mutum 50 ba. Kuma magana ce na yi mai kyau, wallahi wallahi magana ce na yi mai kyau, kuma ina da dalilin yin haka. Ba ce ke ma mace kake nema wa namiji ma 'ya'yanki uba na gari ba, amma namiji yawanci duk abin da ya yi ado ne. In ke ce kike da wannan halin, ba za ma ki kalli ba. Namiji ma ba a cika samun shi da wasu halayyar da ya shafe da ake samu tare a gurin mace ba. Wallahi abin yana bani mamaki sosai. A'a, sai ga ɗan kutumar uba yana karairaya, yana rungumar ɗan uwansa, ana masa liking, ana masa sharing, ana Allah ya isa.